إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar ranar Litinin 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma yan Allah da shi ne kasat na 87 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita wannan makaranta Malam Albani ya asasa ta ne domin da a wasa kadai. Da fata Allah i da nufi, Allah ji malam, Allah ka shiga mana ka samu kare lafiya. Yau ana gabatar ka tafsirin Alkur'ani mai girma ne, muna cikin Suratul Anbiya'i, a inda a jiya muka ji dantuttuka da bayanai na ta taɓarza da ake samu tsakanin annabawa da kuma sauran al'ummomi. Mun tattauna a jiya na taƙarir, tantance zare da abawa game da gaskiyar annabta annabawa, musamman shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar da su ayoyin suke tattauna wannan matsala din cewa annabi Allah ne maɗaukakin sarki ya aiko shi. Mun ji kuma hujjoji, dalilai ƙarara na hankali baicin na Ƙur'an da hadisi suke tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun ji cewa ba zai yi a ce ƙarya ta shekarar 1400 tana yawo ba ƙarya ba ta zama ƙarya ba. Hankali bai taɓa ɗaukar wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi ƙarya ta shekarar dubu har da 400 har da 'yan tsoriya ba ta zama ƙarya ba, tana nan a gaskiya. Ba zai kuma a sihirci hankalin mutum sama da mutum 100,600 ba, dubu ɗari dubu, wato biliyan 1.6, wato dubu so dubu kenan. Duk waɗannan mutanen a sihirci hankalin gaba ɗaya su kasa gane ƙarya su rungume ta, ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan ba zai kuma Allah ta taimakon ƙaryar da ake mashi ba. In annabi ƙarya zai ta, to Allah ba zai taimakon ta ba. Gashi kuma kullun gani muke Allah na taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na ƙara bunƙasa lamarin, sai na ƙara bayyana da al'amarin. Kullun masu hankali na duniya ƙara zuwa suke suna shiga addinin musulunci, masu ilimi suna ƙara zuwa suna shiga addinin musulunci, malaman kimiyya, physics, chemistry, wane duka suna ta zuwa suna shiga musulunci. Ba wai dan wani ma ya je masu wa'azi ba, kawai bincike da shi gane to ba inda gaskiya take sai zuwa ga addinin musulunci, addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To sannan muka bayani kuma Allah ya nuna mana cewa to amma fa mutanen da suke ƙaryata annabawa ba suna tafiya haka nan ba ne free, suna ɗanɗana kuɗarsu. Allah ya ce mana kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan fa anshana ba'da wa anshana ba'da qauman akharina. Da yawa alƙaryun da Allah ya halakar da su sakamakon ƙaryata annabawa da suka ringaye, Allah ya masa azaba, Allah ya ƙi ba su dama masu tuba, saboda ba su shirya tubar ba, ba su shirya an san gaskiya ba. Da suka ga azaba, falamma ahassu ba'sana, da suka ga bala'i gadan gadan zai faɗa masu, madan su tuba, qalu ya wailana inna kunna zalimin. Fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidina. Abin suka ta faɗa kenan, sun shiga uku sun lalace. Allah ce abin suka yi faɗa kenan har sai da aka gididdibbi su gaba ɗaya, ya zama ba sauran mai motsi a garin gaba ɗaya.
To wannan sakamakon da Allah ke wa masu ƙaryata annabawa da masu faɗa da gaskiya kenan, Allah ya ga bayansu. Kun fahimta? To yau karatu na mu tashi a na gaba, tattaunawa ce ita ma game ta wata matsala mai muhimmanci, shine taqrir ilahiyyatillahi subhanahu wataala, tantance matsala akan cewa Allah madaukakin sarki shine kadai ya halitta, shine kuma cancanta abauta masa, da kuma tsarkake Allah daga shirka da mushrikai ke masa. Sannan za mu tattauna bayani game da tsarkake Allah da danganta mai mata ɗa, by extension danganta mai mata kenan. Za mu tattauna matsala ɗin insha Allah ta'ala. A ƙarshe sai mu cike da bayani game da barahinu tauhid, wato dalilai da hujjoji na kasancewar da hankali ma za ka iya cewa Allah shi kaɗai kamata a bautawa. Allah samu dace. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Na'am. Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda ma bainahuma la'ibin. Ba mu halarci sama ba da ƙasa gaba ɗayansu, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ɗin, la'ibina a matsayin wasa ba. Ba mu su muna wasa da wargi ba, ba haka kurin muka yi kawai wani abu ne kawai na wasa kawai ba. A'a, mun halarci sammai da ƙasai ne saboda mene? Bil haqq, saboda tabbatar da gaskiya. Shi yasa a baya Allah ya gazgata annabawa, ya karya suwa ne kenan kafirai. Allah ya halarci sammai da ƙasa ne liyajzi alladhina asa'u bima amilu
يجزي الذين أحسنوا.
wadin ahsanu bil husna. Allah ya halicci sammai da ƙasa ne saboda waɗanda suka munan aiki a hukunta su da mummunan aikinsu, waɗanda suka yi kyakkyawan aiki a hukunta su kyakkyawan aikinsu. Mutanen kirki Allah ya ɗaga darajarsu, mutanen banza Allah ya ƙasƙantar da su, mutanen kirki a cikin aljanna, mutanen banza a wuta. Amma ba kawai an halarci duniya ba ne kawai shikenan kowa ya yi daga dama, kamar da mutane suke tsammanin haka. In kata mutum sai ce yana da right, ban da right kenan in kaza. A in dai kai mutum ne, in kai halitta ne, baka da right sai abin da Allah ce da kai. Duk right ɗin da ka claiming sai wanda Allah ɗin ya baka. Kuna fahimta wannan magana? Duk wani right da zaka zo ka ce kaza, ka ce kaza, sai wanda Allah ya baka. Idan wannan right da kake claiming ba Allah bai baka shi ba, yana ga cin abin da ya haramta maka. Idan kai claiming, to ka jefa kanka cikin halaka babba, za ka iya fita addinin musulunci ma. Kaman katu da muke kujuma makon da ya gabata wancan na sama, na daddaka muku magana a nan wajen cewa an wayi gari a zamanin yanzu mutane har ba ruwansu da halas da haram. A wajen neman kuɗi sai mutum ya ce maka shi ka a kawo mai magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani yaro ne aka sa shi shi ko menene boy, ni na manta, na kasa ma riƙe suna.
Soja
Wani boy, soja boy, yau kai ne maka turo mu ai. Soja boy yana magana cewa dan menene shi yana harkar neman kuɗin shi, wannan rungumar rungumar ƴan mata da yake yi, Da ɗaukan su da yake ana tarawa ana iskanci, shi neman kuɗi yake. Da haka kar a kawo mai annabi ya ce, a neman kuɗin shi za a ce mai annabi ya ce. Kuma yana da'awar musulunci, dan na cewa da'awar musulunci ce wannan abu. A'a, to me za ka ce maka annabi ya ce ka ce kai a cire annabi a gefe? Ina musulunci a wannan wajen? Me za ka yi Allah ce maka Allah ce ka ce ka a kawo maka Allah har ka neman kuɗin kake? In dai musulmi ne kai, komai akwai faɗin Allah, akwai inda Allah ke so ka yi. Yanzu ba hijabi kuka sa ku zo masallaci ba? To waye ce ku sa hijabin? Idan mutum ya isa ya laifi ko bai laifi ba? A sai ce a ita a batta, a batta ta kalli beauty ɗinta ta fita ita ma ta wataya. Ina fatan fahimta, ba ki da right ki haka, ba right ɗinki ba ne. Ƙungiya 'yan feminism ƙungiya ce tana yawo ana turo mata mahaukatan kuɗi daga Turai, wai 'yan kara rajin mata ne. Da haka suna kamfen cewa kada ke da wani mutum guda ɗaya ya ƙudindine ki aji a gidan shi, wai shi nan shi ne shi zai ce da ke komai. A'a, it's a contract tsakaninki da shi. Aure ba wani abu ne, contract ne kawai. Haka ne na faɗi gaskiya ko ne masu shari? Kamar ku ba ku sani ba, Allah kan ku ustazai ne, ba ruwanku. Allah ƙara muku imani, Allah ƙara mai imani da ku gaba ɗaya. Kun huta ma da ku saurara wallanta na ku san me yake ciki. Ina fatan kun fahimci wannan abin. So wannan na ga cin sharrori, wato yana ga cin irin mummunan tunanin da suke wa Allah. Shine Allah ya halicci halittu gaba ɗaya sai kuma ya zira masa ido. Wallahi ko mu mutane ba mu yin haka. Da kaga mutum na gina gida, ka san me yake nufin yi, zai shiga ya zauna ne. Da kaga mutum na shara yana haƙa rami, ka san ba wasa yake ba, yana so zai wani abu ne ko kuma an sa shi ne a gama a biya shi kuɗi. Amma sai ku yi tsammanin Allah dala ce wannan sama da ƙasa ɗin da abin da ke cikin ta kawai shi ke ne zira ido ba komai. Ba zai ba da umarni ya ce a yi ba, ba zai ce a bari ba. Eh, wannan mummunan tunani ga Allah maragin su'uz zanni billahi ne. Shi yasa Allah cikin suratul Sadiq ke cewa ma khalaqana samawati wal arda wa bainahuma batilan. Allah ce zalika zannu alladhina kafaru. Allah ce bai halicci sammai da ƙasa ba da abin da ke tsakanin su batilan, dan banna kawai, dan shiririta. Amma Allah ce su kafirai ka suke tunani an halicce su ne su yi sharholiya kawai su tashi su koma kana kuma dole sa su aljanna. A ba haka abin yake ba. Allah sa kun fahimci wannan karatun. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa bainahuma la'ibina. Allah ce ba halicci samai da ƙasa dan wasa ba. Allah ya halicci samai da ƙasa ne bil haqq, da gaskiya, dan ya ba da umarni abi, ya hani a hani, ya yi kuma hukunci da sakamako akan wannan lamari din. Da haka ina kira da babban murya, duk wanda ya cewa shi musulmi ne kuma bawan Allah ne, to ya shirya yin da'a ga Allah madaukakin sarki don ya tsira na alkiyama, ya shirya barin saban Allah don ya tsira na alkiyama. Amma irin wannan duniyar da muke ciki yanzu ta kowa a bar shi abin da ya ga dama, to duniya ce ta halaka. Allah sa kun fahimta. Allah ce law aradna an nattakhidha waladan lahawan, da a ce mu, in ji Allah kenan, muna nufin mu ɗauki lahawan. Lahawan ɗin nan sai malai suka ce ma'anar shi imra'a wa zauja. Da Allah na so ya ɗauki wata mata, a ce mai da wata halitta ta zama matar shi, to lattakhadnahu min ladunna, da sai mu ɗauka a can wajen mu cikin mala'iku ba cikin ku mutane ba. Abin da ya faru shine Laraba Qurayshawa suna cewa Allah yana da ‘ya'ya, amma ‘ya'yan mata ne, ‘ya'yan Allah duka mata ne. Su wa iyayen ‘ya'yan Allah ɗin kuma su ne wai aljanu. Shi na suka ce waje alu baina wa bainal jinnati nasaba wala qad alimatil jinnati innahum lamuhdurun. Ko cewa sun ɗauki dangantaka sun kula tsakanin Allah da manzan da aljanu, cewa wai Allah ya auri aljanu sannan sai aka haifi mala'iku, to su ne ‘ya'yan Allah mata. Larabawa akwai masu wannan aƙida ɗin. Allah ina fata kun fahimta.
Shine Allah yake cewa, Allah yake faɗa mana cewa ai sun muna zato cewa ɗayan cikin su idan aka ce mai ya haifi ya mace, sai ga mene? Zalla wajhuhu muswaddan huwa kadhib, yana taɓa ɓacin rai, bai san haifa mai mace. Amma suka tashi rabon sai suka ce Allah yana da 'ya'ya mata ne. La yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa ma lahum bi dhalika min ilmin ko in yattabi'una illa dhanna wa ma tahawal anfus wa laqad ja'a min rabbihim al huda. Allah ce tilka idan qismatun diza, wannan mummuna zalunci ne ku danganta Allah ya mata. To abin su ke cewa shine Allah yana da mata, su ne wane? Aljanu. Yana da 'ya'ya, su ne wane? Su ne mala'iku. Abin suka ce kenan. To akwai nau'in mutane suke dangantawa Allah 'ya'ya hawa yau, su ne Yahudawa da Nasara. Nasara sun ce Allah, Annabi Isa ɗan Allah ne. Kun fahimci wani abun ko? Su kuma Yahudawa sun dangantawa Allah maɗaukakin ɗa, sun ce shine Uzairu, kamar yadda Allah ke wakalatar Yahudu Uzairu nubunillahi. Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara kuma sai Masihu ɗan Allah ne. Allah ke zalika qalhum bi afwahihim, zance ne kawai baka amma ba ta da dalili ba. To duka wannan tarkacen gaba ɗaya masu wannan magana da Qurayshawa Laraba suke danganta Allah ya mata, mala'iku kenan wai a faɗin su, da su Nasara masu danganta Annabi Isa, da kuma Yahuda masu danganta Uzair zuwa ga Allah. Allah ya ce to ku sani fa, law arada an nattakhidha lahum, da a ce muna nufin mu ɗauki wata mata, Allahu shine ke ce almar'a wa zawja, latakhadnahu min ladunna, da mun ɗauka a wajenmu a can cikin hurul ain, da sai mu zaɓa mu zama mata. Amma Allah ce in kunna fa'il, ai ma kunna, bai kasance za mu yi haka ba, da ba zai a danganta wa Allah ɗa ba. Me yasa? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, muna jeho gaskiya ne tana zuwa da ƙarfinta, alal batil, ta zo ta daki ƙarya. Fa idza huwa fayadmaghuhu, sai ga gaskiyar nan ta yi rugurugu da wannan ƙarya ɗin, ta kwakwatsa ƙarya ɗin. Fa idza huwa zahiq, sai ga ƙarya tana gushewa, tana gushewa, tana tafiya, tana ɓacewa, ba a ganinta. Allah ce wa lakumul wailu bima tasifuna, a'a kuna da kaico, shine alwailu, azaba, kuna da ita bima tasifuna, daga abinda sakamakon abinda kuke siffantawa na danganta na ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin dangantawa Allah Maɗaukakin sarki mata na ƙasa ne, dangantawa Allah ɗa na ƙasa ne. Inda Allah ya sha bamban da mu kenan. Yanzu mu cikin mu duk namijin da bai da mata sai ga ana tausaya mashi, har yanzu wani baka yi aure ba, Allah ce make ka, Allah buɗo, ana jin tausayin shi. In ya kai shekara 30 a ce a har yanzu ana ganin mene na kasu, sai ga ta to kai ko wanda zai maka addu'a ko a kalle shi a tuna ka ba za ka kai ƙoƙari, saboda ana gani yana fama da naƙasu. Ballan tana ce ya kai shekara 40 sai ga an face to ko dai wata aljanna ta aure shi ne. Haka ne ko ba haka ba? In ya kai 45, 50 sai a ce la ilaha illallah, shikenan ya zo ya koma naƙasu ne. Sannan duk wanda ke da wannan sai kaga cikin tagayyara. Mutumin da ya kai lokacin da zai aure bai aure ba, ka auna ga rayuwar shi ka gani. Shi yasa samarin ka dai ba sai gansu ga sanan 13, 19 tara haka nan, sai ga mutum kan shi na dan yawo haka kurin, wallahi sai ga yana dan tabo tabo haka nan, sai ga na wani misbehaving kawai gashi na wani irin mutum haka. To haka mace in ta wuce zama a gidansu, daga lokacin da take shekara 18 a gida, to daga lokacin dama kawai shirye-shiryen fita ne. In ta kai 20 ba ta fita ba, an fara mita kenan. Ke har yanzu wane ne? A je wajen malami mata addu'a. 25 gaba ɗaya tun tana da damar zaɓi ta ce ina son wannan, sai ga an ta kai miji kawai take nema. Aka kai 25, 30, 35, kowa sai ya ringa tausayinta. Ina ba ta fahimta. To wannan mu 'yan adam kenan. Cikar ɗan adam shine zama yana da mata, cikar ta zama tana da miji. Allah sa kun fahimci wannan abun. Shi sa muke jawo hankalinku ya ku ƴan uwana mata da masu jin mu a yanzu da wanda su saurari mu daga nesa. Gangar da ake kaɗa muku cewa Aure na ƙasa ne, ki bari ki tsaya da kanki. Ba ma ganin cewa wannan ganga ce mai kyau. Ko kun taka rawa za ku zo ku kuka, ku gama taka rawa za ku zo ku kuka. Wallahi ku je ku bincika. Wanda ake ganin sun waye, ana ganin educated, civilized, ku je ku tambayi rayuwarsu ku gani. A lokacin da suka yi ta ba mazaje, muna fira da su kala-kala. Akwai za ta ce maki, za ta ce maka ita wallahi da za a shi wannan digirorin a bata miji za ta yadda. Ta yi digiri ɗaya, biyu har uku fa, amma ta yanzu an she su gaba ɗaya ta koma zero, ta samu miji, tana son wannan abin da ta samu. Akwai da ce maka rabi half namiji da ana samu tana buƙata. Akwai za ta koma kuma ta ringa abin da bai kamata ba, ita da ɗalibanta. Ga su nan, ko da gashi nan abubuwa kala-kala sun zama matsala, abin tausayi a cikin rayuwa. Abin da muke muku gaya muku shine Allah bai zalunce mu ba, bai zalunce mu maza, bai zalunce ku mata ba. Da ya ce ga yadda za a yi, wanda ya san mu ne ya ce ga yadda za a yi din. Ala ya alau man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ne ya ce a yi aure, manzan Allah ya karantar da an samu a yi aure, da an samu dama a yi auren nan. Amma sai wani ke ce maka yanzu ayin kai auren nan shikenan za ka je wani miji zai saka a kwana, shikenan sai abin da kake so ki bari ke ma ki fito ki kwaci yancin kanki. Duk sai kin gama kwata yancin kanki kuma ki rasa me kika a duniya kuma ƙarshe. Duk ki gama kwata yancin, a baki lambobin girma, a ce da ke CON GCF, duk a baki, a gaice ki Switzerland, a gaice ki America, duk ki je ki gabatar da laccoci, ana maki tafi, ana baki 'yan daloli. Ƙarshe sai ki waiga rayuwa ta kuma me kika yi, sai ki baki komai ba. Sai tarin batar da 'ya'yan mutane kika yi, sai tarin asara, ga kuma kuɗi account ɗinki ba ma mai gado watakila. In kin tsufa ba wanda zai na wasa da ke, ba wanda zai zo ce miki wane ne mata, wane irin wasan kaka da ake ɗin nan, ko ɗan aike ma sai ki nemi alfarma. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi tallahi wannan shawara da ake baku ba shawara ce mai kyau ba. Allah sa kun fahimci wannan karatun. Don haka Allah ce walakumul wailu mimma tasifuna. Bani ya tabbata ga kuma siffanta Allah da kuke da naƙasu. Da haka waɗannan siffofi da muka lissafa na cewa naƙasu ne, to shi Allah ba haka yake ba. Shi danganta ɗa a wajen shi ko mata naƙasu ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa? Walahu man fis samawati wal ardi. Allah ya ce a wanda suke sammai mala'iku, wal ardi wanda suke ƙasa, duka nashi ne. Duka bayan Allah ne. Abin da ke sama saman bakwai da abin da ke saman saman bakwai da ƙasan bakwai da abin da ke ƙasa da ke tsakiya, duka mallaka Allah ne. To me Allah zai da mata, me Allah zai da? Ina fata kun fahimta. Sai Allah ya ce wa man indahu, waɗanda ke ko wajensa su mala'iku da ake cewa 'ya'yan shi ne, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai game da bauta masa. Mala'iku da ke sama, Annabi sallallahu alaihi ke cewa to ba sa girman kai game da bautarsa. Ka gano cewa kenan dukkan su bayi ne wanda ke sama din. Wala yastahsiruna, sannan ba sa gundura wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki. Mala'iku da ke sama Allah kaɗai san yawansu. Allah cewa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar Allah in ba shi ba. Akwai wani gida, wani masallaci a can Baitul Izza a sama, kullum mala'iku dubu, mala'iku dubu za su shigo su yi sallah su fita. In sun fita sun yi sallar nan sun gama sun fita, to gobe ba su ba ne za su fito.
70,000.
Na?
70,000.
70,000, 70,000. Kullum suka shiga suka yi sallah suka wuce, to wannan ba mai dawo, ba wanda za dawo. To su 70,000 ina suka tafi? Allah kaɗai sai suka tafi. Wasu za zo daga ina zuwa haka tun da aka yi duniya haka ake wasan iya da mala'iku kenan. Shekarar duniya yau nawa? Allah ne kaɗan san shekarunta. Archaeology ƙarya suke sai sun san shekarunta. Ina fatan fahimta. To sannan wani hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi yake cewa aqatis sama'u, Wa huqqa laha an ta'itta, sama ta motsa ta yi ƙiƙiƙi haka. Wani hadisi ma ke cewa ala tasma'un, sabai ba kwa jin wani motsi ne? Suka ce mene? Suka ce ba kwa jin mu. Suka ce ba ma ji mu. Yace sama ce tana wani motsi. Me yasa sama ta motsa? Annabi ya ce ta cika ta batse da mala'iku. Annabi ya ce ba wani da aka sa tafin hannunka a sama yanzu face a wani mala'ika ko dai ruku ko ya sa sujuda akan shi a wajen, saboda cikar samar ƙasa. Shi yasa inda mu mutane za mu ci bauta Allah ba, Allah fa dan rahama ya halice mu. In ba da haka ba to ga mala'iku suna bauta mashi, me zai da mu? Su ba sa saba mashi ma gaba ɗaya. To sama shaƙe take. Kuma Allah ce yusabbihunahu yusabbihuna al-laila wan nahar. Su inna mala'iku da ke sama ɗin nan suna tasbihi ga Allah dare da rana ba hutawa. Yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturuna, ba sa yankewa, la yanqati'un. Wato akwai wani sahabi da ya tambayi wani Ka'abul Ahbar cewa wai Allah ya ce sabbihuna laila wan nahara, ba sa yankewa, suna tasbihi dare da rana. To wai in za a aiko su wajen annabawa kamar mala'ika Jibrilu, dan za a aiko shi wajen annabi sanda yake karanta ayoyin Qur'ani, ko kuma ya ce mala annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda za a ga kaza kaza, ko mala'ikan rana na duwatsu ko na ruwa, to yanda sanda suke wannan mu'amala ko a nan ba sa dan tsayawa. Kawai labarai ce ai abin da yake faruwa shine yadda Allah ya mana baiwar muna iya magana ko muna iya numfashi, haka Allah ya masu baiwar suna iya wasu abubuwa kuma wato kuma tasbihin na fitowa daga bakinsu din. Yadda muke numfashi, ka san ko ba wani hali da kake shiga ka daina numfashi ko dan kana magana ko dan kana aiki, to haka Allah ya sauƙaƙe masa tasbihi. Allah sa kun fahimta. Yusabbihuna laila wan nahara la yafturuna, suna tasbihi ga Allah madaukakin sarki dare da rana, ba sa kakkautawa a cikin wannan tasbihi din da suke wa Allah. Allah sa mu dace. A wayannan ayoyi da makaranta jama'a, mun cewa Allah kuri kansa da, babu shakka Allah ba shi da ɗa, sannan babban zunubi ne dangantawa Allah ɗa. Kamar da makaranta ku sau tsaha, Allah ce duk wanda ya dangantawa Allah ɗa to sai ya kusa rikito sama da ƙasa. Takadu samawatu yatafattarna min wa tashaqqu al-ardu takhiru al-jibalu hadda anda auli rahmani walada. Da haka ba wai jingina Allah ɗa kawai abu ne da kawai za a kalle shi a haka nan ba, laifi ne babba, kafirci ne babba, wanda kafircin yana nema ya sauko da sama ta zubo ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce sama ta kusa ta rikito, duwatsu duk su bindiga su farfashe saboda an ce Allah na da ɗa. Amma yanzu mun zo ta duniya da so ake a karantar da mu cewa wanda ya ce wa Allah na da ɗa shi ma yana da ‘yanci, kuma ka yadda yana da ‘yancin faɗa haka ɗin, kuma ka yadda cewa sai an je lahira ne za a gane cewa wa yake da kai da shi da wa yake da gaskiya. Kuna fahimta wannan karatun? Shi ne mas'alar da ake cewa interfaith, cewa wai ai haɗayya addini, a haɗa kowa a fahimci juna, cewa kada ka ɗau zafi a kan kaza, kada wani ɗauki zafi, a yadda kowa a zama, wato a zauna kawai kamar yadda doya, shinkafa da wake ake ɗawa waje ɗaya ko su zauna lafiya ɗiba a sa ciki, to a ɗauka haka kawai duniya ta kasance. Mu a wajen musulmi in aka ce wa Allah na ɗa, gaskiya abin da mana ciwo, domin Allah yana magana ce mummuna mai ɓanna. Kuma daga nan kuma ayyana za ku fahimci cewa wani ƙoƙari da ake so a ce a cire wa'azi, kar a yi wa'azi mai zafi, kar a yi wa'azi a ce kaza shirka ne ko bid'a, to babu shakka wannan yana ga cin asalin abin zai zauna da ɓanna a bayan ƙasa. Domin a nan aya Allah kita bal naqdhifu bil haqqi alal batili fa yadmagu fa idha huwa zahiq. Duk banna ku ji, duk banna duk girmanta, idan har za a bari malamai suna zuwa suna faɗin aya da hadisi suna karantawa da ɓannan nan, duk girmanta za ta tashi, za ta rushe. Allah sa kun fahimce ni. Ku duba da manzan Allah ya zo da Quraysha suna bautar gumaka, ka je ka sassaka da kanka ka zo ka bauta masa. Amma da manzan Allah ya fara gaya masa Allah ya ce annabi ya ce, ƙarshe me faru? Wannan bautar gumakan gaba ɗaya ta shafi ba labarinta.
Mu nan ƙasar Hausa a da tsamburbura ake bautawa, tsamburbura. Kun fahimta? Amma da wa'azi ya zo ya kore ta ko? To haka duk wannan shegantaka da kake gani ana a duniya, idan faɗin Allah zo annabi zo ana karantarwa ana jeho gaskiya, za a wai gari duk sun watse gaba ɗaya. Amma matsalar shine yanzu a duniya da aka wai gari ya zama cewa ɓanna ita tana masu kare ta, amma gaskiya ba masu kare ta. Malamai da ustazai su kaɗai ke wannan aikin, su kuma ana takura su da kai sai a ce to wannan maganar taka is a hard speech, magana ce mai zafi, bai kamata ana yin ta ba, ai ƴan uwanmu ne da kaza da kaza. Nan da nan sai a kawo malawa a ce ma'azi mai zafi, amma mutum zai mummunar ɓanna amma ba za ka ji komai an ce mishi ba. Mutum zai fito ce ya kafa ƙungiyar 'yan luwaɗi, ya fito kowa ya ganshe magana, ba za a mai komai ba. Amma da zai ce to na kafa ƙungiyar faɗa da luwaɗi da lesbians, jama'a ku ka kuɗi za mu yaƙi wannan aikin, sai ce a ba wannan bai kamata ba, suna da 'yanci. Ina fatan fahimta. America sai ta kawo kuɗi, Ingila ta kawo kuɗi, Isra'ila ta kawo kuɗi a ba su, kai kuma sai a ce kai shiru. Saboda sun san cewa idan ga gaskiya da ƙarya ana fafatawa, dole ƙarshe gaskiya ce ta sama, ƙarya ce a ƙasa. Abin da muke cewa bai kamata musulmi sinawa ba, a ci gaba da yin haka. Malamai ku ci gaba da karantar da gaskiya, wallahi ƙarya ba ta zauna ba. A ci gaba da karantarwa ɗin, Allah samu dace. Wannan kuma ya nuna mana falalar tasbihi. A wannan ayu sabbihuna laila wannan har lafturuna, cewa suna tasbihi ba sa kautawa. Wannan yana cewa duk suna ka samu dama a cikin rayuwarka ka yi tasbihin Allah madaukakin sarki. Mun sha karanta muku annan wajen cewa kina girki kina dama ki tasbihi, tankaɗe kina tasbihi, daka ba wani abu ne mai wahala ba, kuma Allah na son sa haka. Kamar hadisin da yake muttafaqun alaihi cewa annabi yana cewa kalimatani hafifatani ko saqilatani habibatani rahmani saqilatani fil mizani ko subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Wannan kalmomi Allah na son su, suna da nauyi a mizani, sannan ba su da yawa. Ki ringa faɗin subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim, ki saba bakin ki wannan. Ko da waƙa ce ta zo da maki kwalon kina so ki rabu da ita, wata waƙa ta makale miki kin saba da kin ji kin fara sai ki ba subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Duk sanda ta faɗo ki ɗauki sati biyu wata ɗaya sai ki sai ta gudu wannan waƙa ɗin. Ina fatan fahimta. Sannan ga yake samu shiga wajen Allah. Sannan ku yi wata istighfar da sauran waɗannan abubuwa ɗin, yana ga cin abin da Allah ke so, yana ga cin sifofin malakun Allah mai rahama. Na'am. Am ittakhadhu alihatan.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشئون.
Yunshirun.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Na'am. Allah ce am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshiruna. Ai ba ma zancen haka din ba ne, bal ittakhadhu sun ɗauki alihatan min al-ardi, wasu ababen bauta daga arzikin da Allah ya zuba bayan ƙasa. Allah ya zuba gwalagwalai da bishiyoyi, wasu su je su ɗauko bishiya su mai da ta gunki su ce shine an bauta. Wasu ma su ɗauko gwalagwalai gold, akwai masu samun gold a narka shi a mai da shi gunki. Shine am ittakhadhu alihatan min al-ardi, sun ɗauki wasu abin bauta daga cikin arzikin bayan ƙasa. Hum yunshirun. Sai Allah ya ce to amma tambaya, waɗannan da ku ɗauka kuna bauta masu, hum yunshiruna, suna rayar da wanda ya mutu? Ma'ana duk wanda za a bauta sai da mene kenan? Wanda zai iya rayar da wanda ya mutu kenan, sai in zai iya halitta, kuma sai in zai iya kashewa, sai zai kuma iya rayarwa. To waɗannan abin da ku ɗauka za su iya? Bari mu tambaya, Lata da Uzza da aka ɗauka, Aka ƙera su, aka sassaƙa su da duwatsu, aka sassaƙa da katako. Tambaya a nan wajen, hum yanshiruna, za su iya tada wanda ya mutu? Eh, ba su iya ba. To me dalilin bauta musu? Ina fatan fahimta. Saboda gaba ɗaya ba su iya ba. Shine Allah ya nuna mana ma a cikin Qur'ani cikin suratul Arafi, lahum arjulun la yamshuna biha wa lahum aydun la yabtishuna biha. Gagan su ga suna an yi su da kafafuwa, kaga an yi kuma kanan da hannaye, ga idanu an yi masu, ga kunnuwa an masu, amma duka ba su da amfani. Ko suna da amfani? Idan ka zo ka same su ka dungure maka ce kai lata yi Allah tsire maka, ka dungure shi, ba zai iya ramawa ba. In ka zo Uzza ka kwakwada mata mari, kan ma ka sani ka ji ciwo ma, samu wani ice dai ka dan kwakwada mata, ba zai iya ramawa ba. Shi na ce to waɗannan gaba ɗaya masu wannan surorin gaba ɗaya, amma ba sa da amfani a wajen su. To dan me zan mutum zai bauta masu? Shi sa Annabi Ibrahim alaihi salam yana so na mutanensa rashin cancanta bautar gumaka, kamar da za mu karanta an nan gaban insha Allah ta'ala. Me yi zuwa yi da dare a da safa kai sun tafi bautar gumaka can, da ya zo sai sa gatari, sai mene, sai ya sassara gumakan, ya sassara ya gutsu-gutsu da su. To akwai babban gunkin babban Allah sai ji su fa. Kai Allah mun gode maka, Allah mun gode, ba mu taɓa bauta wani gare ka ba. A wani abu kawai a tsaye an ga bauta mashi. Annabi ran da ya zo sai ya rataye gatar a saman a wuyan babban, sai ya koma gida. Wato yana da basira sosai, ya san dole gari zai ɗauki wuta. To kafin nan kuma dama ya wata shimfiɗa cewa wannan gumakan ba su kamata a bauta masa ba. Yana ɗan side talking haka, mutane suna ɗan ji, dan ya san za a kira shi kenan. Ana zuwa sai aka kira shi, Ibrahim, eh, waye sassara gumakan nan? Sai ce, ah, me abu me na tambaya ma, ga alama kuna gani, shi ga gatari a wuyan shi, su kuma gashi an sassara su, shi kawai za ku tambaya ba ku amsa. Ina fatan fahimta. Allah ce sai suka shiru, suka ce kai lalle suna cikin bata fa. Sai mai suka ce a ai dama ka san ba sa magana, dan me zaka ce mu tambayi mara magana, ka ma raina mana hankali, a kona shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan abubuwan duk da ake bautawa ba su da wata siffa ƙwara ɗaya ta wanda ya kamata a bautawa. Shi ne mai halitta, mai azurtawa. Kaga mu Allah muke bautawa, shi ya halice mu, shi ya da mu, kuma shi ke azurta mu, kuma shi ne zai kashe mu, shi kuma ke raye da mu gaba ɗaya. Wanda ayyukan gaba ɗaya wannan da ake bauta na Allah ba sa wannan abin. Annabi Isa bai halitta. Ina fatan fahimta. Wayannan abin da Allah ba labarin Qur'ani Annabi Isa yana yi duka sai ce mene? Bi iznihi, iznin Allah ne, Allah ne ce yayi. Idan Allah bai bashi zai ba zai iya yi ba. Ina fata kun fahimta. Annabi Uzairu bai yi. Kun fahimci abin nan ko? Sannan mala'iku ba su dama halitta ko su kashe ko su rayar. To haka sai ki ƙara karatun. In yasi baya iya halitta, bai iya kashewa, bai iya rayar. Duk kowa san in yasi a cikin ku ko? Wannan mai fasa mai kwala-kwala idanun nan haka, wanda ka haka kaman abin nan haka, bai iya komai. Wai kun samu mamaki? Wai yan ɗarika aka ce in yasi bai iya halitta, bai iya komai, shi ma bawan Allah ne, sai su ce sai ka suna jin zafi fa, suna jin ciwo. Dan me za a ce haka? Za mu zo bikatu sun Allah ya ba mu lokaci yau ko kuma goben Allah kai mu. Jama'a kun gane? So dukkan waɗannan abubuwan da ake bauta wanda ba Allah ba, ba su da ta siffa ƙwara ɗaya ta allantaka da ya kamata a bauta masu. Da haka waɗanda suke bauta masu ɗin nan da sun yi amfani da hankalinsa, ne wannan Allah na ba da dalilin na hujja na hankali, da sun amfani da hankalin da sun gane cewa wannan bai kamata a bauta mashi ba. Wanda ke kashewa ɗin nan shi kamata a bautawa, wanda ke rayawa shi kamata a bautawa. Su kuma wannan ba sa kisa, ba sa raya, ba sa ina komai, dan me za a bauta masu? A dalilin hankali kenan. Ina fata kun fahimta. Barin ƙara fito muku da mutumin da yake zuwa ya baka ci, ya baka sha, ya biya maka kuɗin makaranta, bukatun ka yi maka, yi ma kaza, yi ma kaza, da bishiyar unguwarku da ba ta tsina maka kuma ya kamata ka godewa. Idan ka ƙi gode wannan da yake maka komai, sai ka je ka samu wata bishiya Ko wanda duka kace nagode nagode kana mata bauta, me sunan mutum kenan? To misali abin da suke kenan. Ina fata kun fahimta. Allah ya halitta, ya rayar, ya ba mu ruwa, ya ba mu iska, ya ba mu abinci, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Shi da ya kamata mu gode, mu bauta, mu kadaita shi. A sai aje kuma mene? Ana bauta abin da shi bai bara, bai komai, bai abin da ya tsinana. Shi ma kan shi yana neman tsira ne. Wasu kuma su haɗa mix, su bauta wa Allah ɗin kuma su je su bauta wancan gumaka. Duka bai halasta, duka kafirci ne. Allah sa kun fahimta. Allah ya ce bi takhadhu alihatan min ardi hum yunshiruna. Sun ɗauki wasu alloli na a bayan ƙasa wanda ba Allah ba, kuma hum yunshiruna. Cin wa'annan da aka ɗauka ɗin a tambaya suna iya tayar da mutane ne? Allah ce law kana fihi ma alihatun. Ga wani dalili na hankali kuma wanda ke tabbata shine Allah ce law kana fihi ma alihatun. Da a ce a cikin sammai da ƙasa, fihi ma fil ardi was sama kenan. Da a ce a cikin sammai da ƙasa akwai alihatun, wasu alloli wanda ba Allah ba, illallah, in ba Allah ba, la fasadata, da sama da ƙasa sun lalace, da sun gurɓace, da sun rikice. Shine la fasadata. Da a ce sama da ƙasa Allah ba ɗaya ba ne, Allah sun kai guda biyu zuwa uku ko kuma da yawa, lalle da sama da ƙasa sun lalace gaba ɗaya. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuna. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi daga barin abin da suke siffanta shi da shi na shirka da kafirci da ake masa. Ina fatan kun fahimci wannan hujjar da Allah ya kawo. Waye gane abin da ake nufi a nan wajen? Cewa da a ce akwai wani Allah a duniya sama da ɗaya, a sama da ƙasa, da sun rukuce, da sun rikice gaba sama. Me kuka fahimta game da wannan? Eh? Yawwa, ina fatan fahimta. Wala ala ba'dhum ala ba'din, da sai an same ne karon ra'ayi. Yanzu nan ɗin ku duk abu da za mu ɗauko a ce da wance da wance ku ba mu ra'ayinku, ya kamata a yi kaza. Misali yanzu ba ku misali wannan karatun da muke, a ce to da a sa Afirka TV da a sa Sunna TV, wanne za a sa? Ba haka ke Sunna TV ko? Wata kuma me za ta ce? Ra'ayi ya zama to kaga da ba zai yi ba kenan. Kuma ko ce mene da gaske abin da ke ra'ayi haka take so. To da sama da ƙasa akwai Allah ba Allah kaɗai ba, wallahi da sun rikice. Da wani sai ce ke gaskiya yana so yake doguwa ne siririya, wani Allah kuma ya ce a ƴar gajera tattirna, wani ce a yi ki fara, wani ce a yi ki baka, wani ya ce a miki mai idanu irin na 'yan Chinese, wani ya ce haka ne ko ba haka ba? Allah ce to da a ce to, amma tun da kaga duniyan nan tsari ɗaya ke gudana da shi, ya wannan mai ita guda ɗaya ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Mai ita guda nawa ne? Shine ɗaya, Allah maɗaukakin sarki. Amma da a ce akwai alloli sama da ɗaya, to da sun ci karo da juna gaba ɗaya. Jama'a kun gano wannan abun ko? Da wannan ne kaga zai maka raddi ga aƙidar da ke cin wuta a Najeriya yanzu, aƙidar ɗan ittihadiyya da aƙidar ƴan hululiyya. Me aƙidar ittihadiyya? Aƙidu ne a cikin philosophers, kamar da Ibn Taymiyyah ke fara cikin littafinsa na Majmu'ul Fatawa. Philosophers, kuna ji? Philosophers da Kiristoci da 'yan Buda. Kun san Buda eh? Mutanen Chinese masu carbi ɗin nan? Eh? Za a gansu masu salkwabo haka, 'yan Chinese masu carbi suna faɗa. Yawa, da kuma 'yan ɗaya Buda ɗin masu Indiya. Ni ban san zama ku ba. 'Yan Indiya za gansu da gumaka katin katin haka su ma. Ko? Yawa, za ga da wata mata mai hannaye da yawa. Kun fahimta ko? Yawa. Sannan a cikin musulunci akwai kuma sufaye. Su kuma sufaye su ma sun aro na kira zama ku bayani ita ma. 'Yan ɗariƙa nake son ce muku da Hausa don ku fahimta. 'Yan ɗariƙa suna da aƙida dukkansu galibansu akan ittihadiyya da hululiyya. In sun ce ittihadiyya, wace aƙida ce wai ba komai sama da ƙasa sai abu guda ɗaya. Allah sa kun fahimci Hausar. Wato komai ka gani ɗaya ne kawai.
Ba wani abu shi Allah ne, wani kuma abun da wanda ba Allah ba bayi suka ce babu. Da haka komai ma Allah ne, ko ma mai kowa ma kuma bawa ne. La haula wala quwwata illa billah. Kun gane? Wai ittihadal alamu, abin duk duniya komai ɗaya ne. Da haka in ka ce wannan bawa ne, in ka ce Allah bawa ne, duk ɗaya ne a wajensu. In ka ce wani Allah ne, Allah ma Allah ne, duk ɗaya ne. In ka bauta wani, ka bauta, duk abu ɗaya ne. Su bauta ma ba ta tasiri a wajensu, ba magana bauta ma. Ɗan ittihadiyya su ne kuke ji ana ce da su su ɗan anti, suna na awai. Allah ji kansu Malam Anas, ba dan sun mutu ba, da Malam Anas da su Malam Kakisu da su Malam Al'imul Zinatul Fata, Malam Ahmad kenan. Kafin azumin sun je sun same shi har a wai can garinsu. Ya ce wai a ƙur'ani ya gano cewa komai ma Allah ne kuma komai ma bawa ne. Shi ne ka ce to an zo mu tattauna, ka nuna mana alƙur'ani da aka yi haka ɗin. Kuna fahimta ta? Sai ya ce to abu na farko dai, shi ma fa yana cewa shi ma Allah ne. To amma abu na farko, shi ma fa shi bai da lafiya na farko. Tambayar da mutane suka yi masu hankali suka ce Allah na rashin lafiya ne kuma? Kun fahimta? Ka ce kai Allah ne, yau kuma ga kana da awa cewa baka lafiya, kuma a fuskar da ka gan shi ka ga bai da lafiya a ranar, wataƙila rashin lafiyar rashin hujja ne. Ina fatan fahimta. Shi ma Allah ne. Suka ce baka lafiya, sai ce to abu na biyu kuma shi bai san da zuwan su baka ta ana Allah jahili ne kuma? Ina fatan fahimta. Abu na uku kuma sai ce to ai shi yana da shugabanni da sai sun bashi izini. Aka ce Allah kuma sai an bashi izini? Ina fata kun fahimci wannan abun. Abu na huɗu ya ce shi ba zai bar gansu don ba tsaro. Aka ce Allah na tsoron wani ne kuma? La haula wala billah. To duba serious wannan abubuwa din. To irin su dan anti da suna nan a wurare da ban zan ba ku sai zaga a wasu ana ce da su yan halara. Nan ƙauyukan Zari, an kashi ƙauyuka can, dan suna nan suna mamaya a ƙauyuka. In ka je ana ce da su yan harara, ko a ce da su yan faira, ko a ce da su yan mene, yan haƙiƙa. Wannan duk sunaye ne nasu wanda suke da shi. Duk abu ɗaya suke promoting, shine cewa komai Allah ne, kuma komai a wajensu halas ne. Da haka za ka yi gan ɗan haƙiƙa da kwalbar giya yana sha. Ko kwanan na ga wani ga kwalbar giya yana kwankwada, ga kuma ƙur'ani hannun shi. Akwai wanda na gan shi da ƙur'ani ya ɗora kwalbar giya akan ƙur'ani. Wallahi jama'a, ya ɗauki ƙur'ani ya ɗora. Akwai wanda ya sa ga inyas a wuyan kafta kafta, ga wata iska mai gashi tsefe-tsefe kamar wata tsaitsewala, ya rungumo ta haka, ga kuma giya. Yana nuna maka cewa su a cikin addininsu duk abu ɗaya ne, da giya da zina da ka kanta ƙur'ani da ka jifa da shi a bola, duk abu ɗaya ne. Su ma alloli ne. Su ne 'yan sufaye, 'yan haƙiƙa. Wannan su ake cewa ittihadiyya. Allah sa kun fahimci wannan abun. To akwai nau'in su kuma su wannan dama kiristoci suna da wannan aƙidar, wancan da ta baka budawa ne suna da wannan tunanin. To akwai 'yan uwansu kuma su ne 'yan hululiya. 'Yan hululiya sun fi sauƙi akan 'yan ittihadiyya, domin su 'yan hululiya suna cewa Allah ya bayyana ne a halin wani. Shi ne sai a ce Allah a halla, Allah ya bice a jikin mutum. Su ba ko da yaushe ba ne, ma'ana zai ka shiga wani hali sai Allah sai narke a jikinka a lokacin. To abin da kake a lokacin nan ba kai ke yi ba, Allah ne ke a wannan lokacin. Amma zai yi wa mene ku rabu. Sai a ce halal lahutu fi nasut. Lahut suna nufin wai Allah kenan, nasut kuma shine khalq. Su kuma wancan su ko menene su ai ko da yaushe abu ɗaya ne kawai. Ittihadiyya kenan. Hululiya su kuma nasu lahut ne ke shiga cikin nasut, sai a amma lokacin sai a rabu. Irin shi ne zaka ga cewa in ka shiga mota aka je Lagos ko abin nan, Sai ga wani pastor ya tsaya muku a mota irin luxurious ɗin nan, sai ka yana ce maka "God spoke me last night", wane ne kaza kaza, cewa wa Allah ya bishi a jikin shi. Akwai wanda taba gani ma muna mota fa, ya ce shi zuwa ma shi ba shi ke magana yanzu, Allah ne ke magana da mu. A su wannan dama normal. Kun fahimta? Ko kuma ya ce maka wai jiya ya gana da Allah, Allah ya gaya mai cewa wannan shekara akwai arziki, ko kuma wannan kaza kaza, amma fa duk ƙarshe da bara zai ƙare muku, zai sai muku da laya ne, zai sai muku da kaza. Kiristoci suna wannan abun. To wannan aƙida jama'a ta hululiya ko ta ittihadiyya aƙida ce ta zindiƙanci, aƙida ce ta kafirci. Mai yinta ba musulmi ba ne, wanda ya ba musulmi ba ne, ko da ya da'awar shi musulmi ne, ko da ya da'awar haddace alƙur'ani, ko da ya da'awar ya fi kowa hadda ƙur'ani da ya tafsiri, wallahi wannan ba musulmi ba ne, wallahi wannan zindiki ne. Irin wayannan mutanen a zamuna da suka gabata, sarakunan musulunci a lokacin kama suka ga yanka su. A sarakunan suka gabata akwai wanda suka yada wannan aƙida, amma za ka ji 'yan ɗariƙa suna ta yabansu. Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i a cikin littafansa ya yada wannan aƙida ta kafirci cewa komai Allah ne, komai bawa ne. Ibn Arabi ya yada wannan aƙida a cikin littafansa. Afiful Tilmisani ya ga suka yada wannan aƙida din, suna nan da yawa dukkan su. Ibn Taymiyya, ku ɗauki mujalladi na 3 ko na 4 ba na manta ba, duk ya tattara bayanai akan wanda mutane ke cewa waɗannan da kake gani ɗin nan dukkan su zindiƙai ne. Kuma sarakunan zamanin su, malaman zamanin suka ba da izini cewa sun bar musulunci. A musulunci akwai ridda ko? Idan mutum yarda mai hukuncin sa a kashe shi, hukuncin da aka yi masa kenan hukuncin ridda. Allah sa kun fahimta. Don haka jama'a, ba wani Allah wanda ba Allah ba a bayan ƙasa sai Allah shi kaɗai. Kun mutu wani abu? Za ku zo ku samu ku ji cewa waƙa suke yi cewa aslamtu nafsi haisu aslamanil hawa famali an hukumul habibi tanazu fa dauran tarani fil masajidi rakiun wa dauran tarani fil kana'isi ratiun fa in kuntu fi ilmi shari'ati asin fa inna fi ilmi haqiqati ta'iun. Zaka je na ce maka shi duk inda ta kama je zai je can wajen, a giya zai sha, caca zai zina, zai luwaɗi zai yi, ba ruwansa. Ya ce shi bai ja in ja da hukuncin Allah maɗaukakin sarki. Ya ce ku ne a shari'a kuke ganin ya sawa, amma a haƙiƙa ilmin suna haƙiƙa shi da ake wa Allah. Da haka idan aka tare mai jaka yana zinar jaka a bakin titi, suka ce wa wannan da ake wa Allah, kai ne baka gane ba wallahi. A fatan fahimta. To da wannan muke cewa jama'a, da ake cewa zuwa haɗa kai da musulmi gaba ɗaya, menene ake faɗa kai? Waɗannan su ma duk sai a jawo su ma duk mu ce su ma duk musulmi ne. In daina wannan azan cewa masu wannan fare ne zindiƙai ne, a wallahi gara mutuwa. In dai dan daina wannan azan ne, in ga mutum ya zo yana rusa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, addinin musulunci, alqur'ani, a ce wai mai da wannan, na rantse da Allah wannan wani addini ne ba addinin musuluncin da muke ba, ba addinin da Annabi Muhammad ya yi ba, ba addinin Annabi Adam, Musa, Ibrahim da Isa da Nuhu da Dawud, ba addinin su ba ne wannan. Addinin bayan annabawa wallahi shine addinin tauhidi kadai ta Allah shi kadai. Allah daban, halittu daban, domin akwai Allah maɗaukakin sarki kafin halittu. Na fata kun mutu wannan abu. Da haka Allah daban, halittu daban, siffofin Allah daban, siffofinmu na halittu daban, haƙoƙin Allah daban, haƙoƙinmu na halittu daban. Da haka abubuwa ne guda biyu mabambanta. Allah daban, shi sa ke cewa alhamdulillahi rabbil alamina, an raba gaba ɗaya. A godiya ta bar ga Allah ubangijin al'alamina. Me al'alamina? Shine duk wanda ba Allah ba, duk wata halitta da ba Allah ba, da mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da sama da ƙasa da ruwa da mai, duka alam ne wa'annan. To Allah duk shine ubangijin su, shi kuma Allah daban. Yanzu idan mu zai zama, idan mutum da ya ɗauki Annabi Isa ya ce Allah ne, Allah ya ce zai ƙona, kamar za mu karanta gobe Allah kai mu. Idan mutum da bauta malaka Allah ce zai ƙona shi, ina ga wanda ya ce komai ma Allah ne?
Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Don haka jama'a, Allah ke cewa walakumul wailu mimma tasifuna, ko lallai kuna da azaba saboda siffanta Allah da kuke da naƙasu. Ina fatan fahimta, ba zai a hankalce ba a ce sama da ƙasa akwai Allah sama da ɗaya. Kuma duk wanda ya faɗi wannan ma ƙarya ya faɗa, dan ba wanda aka ce shi Allah ne aka shi da siffofin Allah ɗin maɗaukakin sarki. Duk wanda ake dangantawa Allahntaka ɗin, za ka samu bai da siffa ɗin. Maɗauki Annabi Isa da aka ce shi Allah ne, a Allah kuma aka haife shi, ya zauna a cikin wata mata, aka haifo shi, ruwa sai an bashe sha, nono sai an bashe sha. Wani irin Allah ne wannan? Ina fatan fahimta. Da siffofin Allah. Me yasa da aka biyo shi za ka kashe shi ya gudu? Da Annabi Isa aka biyo za ka yi ba gudu yayi ba? Guduwa ya ɓoye, ya ce rabbi man ansari ila Allah, yana tabbai mutane wa za su taimake ni in samu a dogon koma ga Allah madaukakin sarki. Ce Allah ka taimake ni, sannan Allah ya ɗauke shi. Allah na tsoron wani ne? Uzairu fa ba mutuwa ba, shi ma Allah kashe shi. Shekara nawa? Shekara 100 yana mace. Ina fatan fahimta. Mala'iku suna zama alloli? Tana zama alloli? Bayan suna za mu karanta yau, wa hum min khashyati mushfiquna, cikin tsoro da firgicin Allah suke yi. Tana zama alloli? Ba wanda aka taba cewa Allah ne in yasi. To ta ina ya zama Allah? Ta ina ya zama Allah? Wanda dole sai ya aski saboda fuskar shi kate muni, sai ya shafa mai in yi wanka saboda ɗan tofin, sai ya ci abinci ya ƙoshi saboda yunwa kar ta kashe shi. Ga uwar shi, ga uban shi an sani, ga 'ya'yan shi, ga matan shi an sani. Ta ina zai zama Allah? Waya mutane suke fahimta wani abu ne? Ta yaya za a mutane sun ga ɗaukan abin kamar abin zama wasa? To jama'a, ku sani cewa na da Allah, in duk wata ƙungiya a Najeriya, ƙungiyar addinin musulunci ce, gwamnati ce ta ce za a haɗa kai da 'yan ɗariƙu, billahi lazi ba da mu ba. Mu Darul Hadisi Salafiya ba mu a cikin wannan haɗin kan, domin addini daban, addinin ɗariƙa daban. Amma wanda ya ce addinin su iri ɗaya zai su ta yi, ba ma ce kowace ƙungiya ba, kowane jama'a za su je su haɗa kai can, amma banda Darul Hadisi Salafiya, banda mu a Darul Hadisi Salafiya ba mu haɗa kai da su ba, ba addini ɗaya muke yi ba. Amma cewa muna zuwa aikin haji tare, ana zuwa tarika kai, wannan gwamnati ta haɗa. Amma da ƙashin kanmu da zaɓin kanmu a ce mu haɗa kai da su, babu haɗin kai tsakaninmu da su. Abin da ke tsakanin su, mu gaya masu ɓannar da suke, su tuba su daina. Abin da ke tsakaninmu da su kenan. Kuna shirka, kuna kafirci, ku daina. To su kuma za a faɗi wannan, ba za a lafiya da su ba. Za a ce mu wa kafirai ne, za su zagi Malam Jafar, za su zagi Malam Albani, ya rage nasu. Amma abin da ke kamun shine mai abin da mu wa'azi a kansu. Da haka ba mu ba duk wanda yake shirka ga Allah, ba wani haɗin kai da za a ce mu ja baki mai shiru. Jama'a, ko kun idan mu haɗa kai a haka? To Allah shi kiyaye. Za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta gaba, wadda duka ayoyi na gaba ɗin su ma suna bayani kan kore Allah na ƙasa ne da ƴaƴa da ake dangantawa Allah Maɗaukakin sarki. Allah samu dace. Abin da muka yi ne daidai, Allah ka ba mu lada. Kurakuranmu kuma da laifukanmu na kuskure na ganganci, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda kai kaɗai ka sani Allah, na farko da ƙarshe, Allah duka yafe mana, domin kai ne Allah mai rangwame, mai yafiya. Allah, Allah ka azurta mu da tauhidi cikakke. Allah ya zama, Allah ka azurta kai kaɗai muke bauta, ba rabon kowa a cikin ibadar mu ga in ba kai ba ya Allah. Allah ka azurta mu da yaƙini tabbatacciya Allah. Allah ka azurta mu da amincewa da kai ya Allah madaukakin sarki. Azurta mu da dogaro gare ka. Allah ka sa rayuwar mu ta zama mana abin alfahari ranar alkiyama. Allah ka raba mu da dana sani duniya da kiyama. Allah ka sa jannar firdaus zama koma a gare mu ya Allah. Dukkan mana da muke zaune nan, Allah ka san kowa da bukatarsa. Wasu suna roƙonka, wasu kuma ba su ma san me ya kamata roƙe ka ba. Allah kai ka san maka, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Iyayen maza da mata, Allah ka gafarta masu, ka yafe masu. Allah ka sa aljanna makoma. Malaman mu suka kantar da mu da malaman su su ma Allah gafarta masu, ka ɗauka darajar su ya Allah. Yayyin mu da kannan mu da abokan arzikin mu da ɗaliban mu da suka rasa, Allah gafarta masu. Dukkan musulmi maza da mata da duniya gaba ɗaya da suka mutu, Allah ka gafarta musu, ka yafe masu. Allah ka ba mu arziki mai ɗorewa, ka raba mu da fatara talauci. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya, ka azurta mu da shugabanni na gari, ka raba mu da miyagun shugabanni ya Allah.
Allahumma Qasim lana.
Malam Idris.
Sannan akwai wata magana tun jiya na manta ban yi ba. Wannan addu'a ce za mu yi ta musamman, sannan kuma kowa cikin ku ya je addu'a din. Shine akwai babban malamin mu a Najeriya, malamin tauhidin da shi kadai ya rage mana a Najeriya irin shi, wanda baya jin tsoro ba jin shayin faɗin gaskiya da faɗa da shirka da bid'a a diya da take. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, bana baya samun damar yin tafsiri, kusan wata 3 kenan yana fama da wannan rashin lafiya ko sama da haka ma. Muna roƙon Allah, Allah muna tausayi da Alƙur'ani mai girma da ayyukan ga Allah ka ba Malam Idris lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka warkar da shi da dukkan damuwa da yake fama. Allah kai ne mai iko akan komai, ba abin da ƙarfin ka ya Allah. Allah ka ba lafiya. Sannan ku sa Malam Idris a cikin addu'a duk inda kuke, Allah ka ba shi lafiya. Idan kuma ka jarabce ka kaddara wannan shine iyakar ka ɗiba masa, Allah ka sa haka ya zama shahada a gare shi. Allah ka sa ya zama shahada a gare shi. Allah ka ba shi lafiya, ka albarkaci zura shi kuma ka albarkaci makarantar shi shi ma. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'sarna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina la yarhamna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.